Ga abubuwan da suka faru game da rasuwar Baba Buhari daga jiya zuwa yau a taƙaice. Na farko, ana sa ran gawar Baba Buhari za ta ƙaraso Najeriya ranar Talata ɗin nan, a inda za ta dira a jihar Katsina ƙarfe 12. Nan take za a ƙarasa gidansa da ke Daura, a nan za a yi jana'izarsa kuma a nan za a binne shi a cikin gidansa. Kuma kamar da kowa ya sani, a cikin daren jiya ne Baba Bola Tinubu ya wakilta Kashin Shatima da manya-manyan jigajigan mutane a Najeriya da nufin a je London a taho da gawar Baba Buhari Najeriya. To Kashin Shatima da abokan tafiyarsa sun isa birnin London kuma sun yi wa family ɗin Baba Buhari ta'aziyya, kuma gobe za su taho da gawar Baba Buhari. Sai na gaba, manya-manyan shugaban ƙasashe daga faɗin duniya fa sun yi wa 'yan Najeriya gaisuwar rashin Baba Buhari, ciki har da Ibrahim Traore, shugaban ƙasar India, shugaban ƙasar Mali, Kenya, sannan kuma biyu daga cikin manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya fa za su halarci jana'izar Baba Buhari a ranar Talata ɗin nan. Na aka dage Najeriya kuma manyan-manyan malamai, gwamnoni da kuma manyan-manyan masu faɗa a ji a Najeriya su ma sun yi jana'iza, sun kuma taya 'yan Najeriya jajen rashin Baba Buhari. Taka ce muku je gobe manyan mutane daga ɓangare da dama na duniya da kuma Najeriya su hallara a garin Daura domin a yi jana'izar Baba Buhari. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Baba Buhari da rai da lafiya, kuma Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Kuma na tura saƙon ta'aziyya ta ga familin Baba Buhari da kuma masoya Buhari da kuma 'yan Najeriya baki ɗaya nima a karo na biyu. Allah ya samu dace.